أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau wannan fa'idar da zan yi muku bayani a kanta fa'ida ce wacce take ƙara ƙarfin namiji, take ƙarin sha'awa, take magance saurin kawowa, take kuma ƙara ruwan maniyyi a jikin ɗa namiji. Idan kana buƙatar ka samu wata fa'ida daga cikin fa'idojin da muka yi bayani, ko kuma kake da matsala a cikin matsalolin da muka lissafa, wannan fa'idar insha Allahu za ka iya ƙoƙari ka haɗa ta ka yi amfani da ita. Kuma wannan fa'ida ba ta da wahala, tana da sauƙi sosai da sosai, kuma duk wanda ya jarabta ta insha Allahu zai ba wani labari. Abin da za a nema shine za a samo gyaɗa wacce take niƙaƙƙiya, gyaɗa irin wacce ake damawa a yi kunun gyaɗa. Za a samo ta, sannan a ɗibi cikin babban cokali guda shida, sannan a samo gishiri rabin ƙaramin cokali, za a ɗiba za a haɗa a cikin wannan gyaɗa, sannan a gauraya sosai, a tabbata gishirin ya je duk inda wannan gyaɗa take, a cakuɗa sosai. Yadda za a riƙa amfani da shi shine za a riƙa shan babban cokali guda ɗaya da daddare idan an ci abinci, a lokacin da ya rage saura minti 15 ka kusanci iyali. To ina tabbatar ma insha Allahu in dai ƙarin kuzari ne ko rashin maniyyi ko ƙarin ƙarfi ko hana saurin inzali, ka yi amfani da wannan fa'ida, za ka yi mamaki ƙwarai da gaske, kuma kamar yadda na faɗa za ka ba da labarinta. Allah ya mana muwafaƙa, Allah ya sa mu dace. Sannan idan kuna son kasancewa da shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ajiye su, ku yi subscribe na wannan tasha mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa, domin wannan shi zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka ajiye sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.